Wato wannan magana da shi Godswill Akpabio ya yi, za mu kalle ta a matsayin cewa kaman yana wa jam'iyyar da ya fito ne kamfen. Saboda a zahirin gaskiya, idan ka duba yanayi da muka tsinci kanmu a Najeriya, za ka ga cewa ita jam'iyya ta APC an kafa ta ne domin me? Domin kawar da ta'addanci, saboda rashin tsaro da ya addabi Najeriya a lokacin Jonathan. Shi yasa ake tunanin cewa Muhammadu Buhari zai iya kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, aka zaɓi wannan jam'iyya ta APC. Haka kuma lokacin da shi Muhammadu Buhari ya zo a shekarar 2015, za ka ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba su da yawa, ba su wuce guda biyu zuwa uku ba, bai wuce Boko Haram da ISWAP ba. Amma yanzu za ka ga a shekarun da jam'iyyar APC ta yi, shekara kusan in ce 11, za ka kalla cewa yanzu akwai bandit Fulani, akwai kuma Lakurawa, akwai Mamudawa, akwai IPOB, akwai Fetullah. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin ƙungiyoyin da aka sani. Bayan nan kuma za ka kalla ka ga cewa kamar shi yanda Godswill Akpabio yake faɗa cewa idan aka bar su suka ƙara yin zango na biyu, za su kawo ƙarshen ta'addanci. To dama idan ka duba za ka ga cewa duk zango ɗaya wata 48 ne ake yi, wato shekara 4 kenan. Yanzu abin da ya rage musu wata 8 ne, sun ci wata 40, saura wata 8. Ba abin da za a iya yi a wata 8 ɗin nan. Shi yasa ya faɗa haka, saboda wata 8 ɗin nan kamar ya yi kaɗan, tunda an yi wata 40 ma ba a kawo ƙarshen abin ba, ballantana kuma wata 8. Kuma yanzu a Najeriya, a ƙididdiga kwanan nan da aka bayar, mutanen da aka kashe wanda 'yan ta'adda suka ɗauki rayukansu, ba wai wanda sojoji suka kashe a rashin sani ba ne. Za ka ga an yi ittifaƙin cewa an kashe mutane a cikin wata 3 mutum 2,360 a Najeriya. Cikin wata 3, daga January, February zuwa March, aka kashe mutane 2,360. Kuma za ka kalla ka ga cewa akwai waɗanda ma sojoji suke kashewa a bisa kuskure, a rashin sani. Waɗannan ma za ka ga ba a faɗar adadinsu, saboda waɗansu wasu za ka ga alƙaluman suna cewa mutum sun kai 200 a wannan satin, wasu ma suna cewa sun fi haka, waɗansu kuma suna cewa 50 ko 100. Haka kuma irin kuɗin da ake zubawa akan harkar tsaro a Najeriya, duk shekara za ka ga ana zuba irin waɗannan maƙudan kuɗi a matsayin cewa kasafin kuɗi ne domin a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Yau za ka ga mun yi kasafin kuɗi a gwamnatin Ahmad Bola Tinubu wanda ya kai so uku yana kashe kasafin kuɗi, daga kan tiriliyan 4 zuwa tiriliyan 5 ake warewa akan harkar tsaro, banda irin gudunmuwa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙasashen duniya suke ba Najeriya da kayan yaƙi. Zaka ga a security and defense abin da aka kashe, an kashe sama da tiriliyan 15. Amma zaka ga tun lokacin da ake zuba wannan kuɗin Ahmad Bola Tinubu ya zo, zaka ga har gwara jiya da yau. Zaka ga lokacin da ake ƙalubalantar Jonathan cewa ya kasa samar da tsaro a Najeriya, Buharin da ya zo ya karɓa a shekarar 2015, zaka ga ai har gwara Jonathan ɗin ma akan Buharin, kuma yanzu har gwara Buharin ma akan Ahmad Bola Tinubu. Harkar tsaro, mu abin da muke gani cewa an siyasantar da ita, kamar yadda siyasar jam'iyyu take taka rawa, ita ma harkar tsaro siyasar ta take taka rawa a Najeriya. Shi yasa wannan magana da ya faɗa shi shugaban majalisar dattijawa, ni ina gani kawai siyasa ce, kuma yana so ya ja hankalin mutane ne cewa gwamnati ba za ta iya ba sai an ƙara kaɗa mata ƙuri'a a zango na biyu, domin yana so ya jawo hankalin mutane cewa a yi ƙoƙari a kaɗa ƙuri'a a jam'iyyar APC. Domin me? Domin zango na biyu sun wa mutane alƙawari za su kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya.